Da mimi.
دعتني محات.
Shehu ce mahatun ɓauna da atini ta kiraye ni.
دلها وابتسام.
Dalluha, dalluha hasken fuskar ta shi wanne ta wannan ɓauna badali kenan.
Na'am.
Yace ita shine ya kira wabta samu da murmushinta. Tana kira na ɓauna. Yana nufin hadara fa.
Na'am.
Sai sifanta ta da wata mace mai fuska mai kyau mai murmushi. Sai ce ta kiraye ni, amma badalin da ya yi na shamali na ishtimali gaba ɗaya sai ce a dalluha, ma'ana hasken nan na fuskar ta wafta samuha da murmushinta shine yake ta kira na in taho gare ta.
دهاني أوان الشيب منها غرامها.
Garamuha begen nan na wannan ɓauna mai kira na lokacin ƙuruciya da hani ya ji ce nina mai tsananin shauƙi gare ta har ya tafiyar da hankali na, sai kuma ta leƙo tana kira na. Ilgazi kenan na masu wato ainihin Gazali, ina fara yi wa hadarar tukun kirari da yi mata ainihin ilgazai nasu na baligai adibai radiyallahu anhu.
فقلبي مد Na'am. Na'am.
Shehu ya ce
فقلبي مدى الأيام
zuciyata matuƙar kwanuka yana nan gurin wato mazaunin wannan halara wannan ɓauna shine hemominta.
عند خبائها وقد أز من حل وصل.
Amma kuma ga saduwa ya wahala, wato daga gare ta samu saduwa da ita abin ya gagara, kuma tana cikin hemar.
حتى سلامها.
Kai hata ma gaisuwa da ita magana an samu ma abin ya gagara.
وقد طافني منها خيال.
Hayalun ga kuma riyawa yana ta gewayawa gare ni na mun haɗu, sai riyawa nake mun haɗu da ita, gani nan tare da ita muna ta ganawa. Shine ɗafali min ha khayalun ba me.
بعيد ما تينقنت.
Bayan na sakankance na tabbatar
أن أسماء فؤادي وسامها.
an asma fu'adiya, wato zuciya na ya makance ya kurmance Da kuma wato taya wannan na haɗuwa da ita.
وسامها. أجبت لها.
Shehu ya ce na yi mamaki ga wannan ɓauna.
دنت بوصل قريبة.
Garbatin da ta rowa bi wasalin da saduwa ƙaribatin wacce take makusanta.
متى وصلت.
Ko da yaushe ta sadar.
إذ بان أني خيامها.
Wato saduwar ta zo gashi gani gata an sadu, amma ana haɗuwa za a sadu sai hemanta ta daɗa nisa daga bari na haɗuwa kuma sai ta ƙi yiwuwa, ina mamaki gare ta. Kaga gani a kusa amma a nesa nake, gani a saje da ita amma ban sadu da ita ba, shine abin da ya bani mamaki. Ajibtu laha ko zannat bi waslin Qaribatin, ita qaribatin din sifa ce ta ita zannat din.
قريبة. Na'am.
Biha din ta yi gata ajibtu laha ma annaha qaribatun. Na mamaki da ita zannat ta yi rowa bi wasalin da saduwa bayan cewa ita ƙaribatun tana makusanta. Na'am.
فقلت لها.
Sai na faɗa ga wannan ɓauna.
هل اقتديت بأحمد؟
Yalla ba za ki zama kina mai koyi da Annabi Ahmadu ba?
شفيع الورى.
Wanda yake ci mai ceton talikai, shi baya rowa. Ke halara ki bar ni mu shigo mana musadu.
غوث البرايا.
Mai taimakon talikai.
إمامها.
Kuma shine shugaban talikai baki ɗaya kakawa Nabi Muhammad. Dinga koyi da shi make hadara ki bar ni in shigo.
Na'am.
نبي.
Shi annabi ne.
كريم.
Mai girma.
رحمة الناس.
Shi rahaman mutane ne.
راحة.
Kuma shi hutu ne ga halittar Allah kakab, kuma rahama ne ga halitta kakab.
به يقتدي الأكوان.
Da shi ne kasantattu suke yin koyi.
إلا لعامها.
Sai la'iman muta kasantattu su ne ba sa koyi da shi. In ce ma la'imi ɗan iska kenan. So su 'yan iska ba sa koyi da manzon Allah. Amma mutanen kirki ko halittar kirki, dukan nau'in jinsin halitta, ba sai mutum ba ne ke koyi da annabi. Duka halitta suna koyi da annabi, sai dai a kowane part kaga an ki koyi da annabi, to 'yan iskan cikinsu kenan. Na'am.
فذاك وإن خانت سليما.
Wancananka idan Sulaima ta yi ha'inci a cikin mu'amala wa akhlafa, ta saba alkawari.
وأخلفت. تجده مدى الأيام واف زمامها.
Kana samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana mai cika alkawarinta a kowane lokaci.
فذاك الذي
Wancananka wannan abun ambato, wancan annabi Muhammadu.
إن من يوما بوصله.
Idan ya yi baiwa ɗaya rana da saduwa da shi.
فما ضر من وعد لسلمى جهامها.
Babu yana cutarwa ga Salma, wato holo ɗinta. Shine yaudara ta za a sadu, za a sadu, ai za mu sadu, ai za a'a. In dai mun samu usuli da annabi, duk wani saduwa da kowa da kowa ya zauna ya bari, ba komai. In ke Salma kin yarda a sadu kina mana yaudara holoko, ba an ce holo adarin kaka ko holoko, sai an sa rai za a yi ruwa, ana gyarawa, za a sha ni'imar ruwa zai zo. To dai kaka ta fara, kana kallon hadari baƙiƙirin ya taso yana rugugugu rugugu, da an jima sai kaga ya washe sai rana. Holoko kenan. To yin haka na Salma ba zai cutar da mu ba, matuƙar dai ya mana baiwa da saduwa da shi kuma yayin. Allah ka sa annabi mu ma ya mana.
آمين.
Na'am.
فذاك إذا خيلت سمع كلامه.
Wancananka annabi Muhammadu, wancan mai girman daraja shine wanda idan ka zauna kariya jin sautin zancensa, ba faji kai ba, ka zauna kai shiru ka ji wani sauti mai daɗi, ka kaddara na manzon Allah ne, ka riya shi. Ta
تسير سليما.
Sai Sulaima ta kasance
كالهباء كلامها.
Ka zancen nan nata sai ya zama kamar wato ƙura mara ma'ana, haba an mansura, babu wani fa'ida jin ma sautinta. Duk wani sauti in ka ji shi komai daɗin sa, in za ka riyo jin na manzala, za ka ji wancan ya zama haba an mansura ne, za ka ji ya zama wato kawai ba ma'ana ne saboda riyo sautin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To ina ga wanda ya ji sautin kuma. Allahu akbar.
عليه صلاة الله.
Ka gane cewa ya fi kowa ne. Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يساق لنفس الدهر.
Na albarkacin salatin nan ana korowa
مرامها.
Ana korowa raina abin neman ta addahara mutukar zamani. Duk abin da raina yake so kawai koro shi ake. Duk buƙata ta kawai tawowa take. Ko wai gowa ban yi na neme ta ba, kawai sai ta zo.
منك.
Wannan koro buƙatar da ake min kowane lokaci matuƙar zamani albarkacin salatin nan da nake yi maka, minka daga gare ka ne ya Rasulallahi. Wannan baitin
شوف.
Ana karanta shi sosai ga yadda Allah yake wa bayi buɗi. Alayhi salatu lillahi summa salamu yusaqulu nafsu dara minka maramuha.
منك.
Ana karanta shi 700 ake karanta shi da 77 yan kawai ake amfani da shi. Ana karanta shi inda za a karanta wani ka rubuta shi ko? Ina kuma mutum zai karanta shi ƙaramin adadi ma 111 ya isa. Yanzu kuma zai karanta, mutum zai karanta shi mutawassi ɗan adadi shine adadul mursalina 313. Sai wani babban abu ya taso kana ta tunanin ya za ka yi, za ka ga abu mamaki.
To kuma yanzu a cikin kowa kowa yana da abin da kaka zai yi kullum duka. To ka lizimci mana. Eh, ka lizimta kana yi kullum ko da 111 ne, abin da zai taso sai dai har abin harkar ya jiran abin. Eh, a lizimta.
شوف.
Duk wanda ya zo da waiwai a kama wannan, duk komai komai daidai zai yi albarkacin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu lillahi summa salamu yusaqul nafsi dahara minka maramuha. An gama. Na'am. Ai alama a sa.
Na'am, shi.
Adadi uku ne, da babban 700 da ko da 77, sai mutawassidi adadin mursali na 313, sai kuma wannan ƙaramin adadin shi kuma 111, 111. Insha Allah bawa ya riƙe wannan da tawassuli da manzo da itiqadi, ka san ba sirrin ba. Wal fawaidu fil aqaidi, cikin abin da ka kudire ne. Ai an ji kissan kissa mai tafiya fatauci ko ba a mance ba ko? Wani aka kawo masa ruwa aka karkada ta wada ko? To wani ma ƙasa aka ɗiba aka ce gashi an karɓa da imani, komai ya yi daidai. Kai imani kawai an gama da Allah kake hulɗa, kuma tawassulin da manzon Allah ne. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
مع العالي.
Tare da alayensa.
والصحب التقاة.
Da sahabbansa masu tsoron Allah radiyallahu anhu.
Kiramuha.
Su ne manya-manya na wannan na al'una halitta.
حرف الواو.
Waw.
وإني أنص الدهر سودا كذا أروى لحب حبيب ما تذكرته أروى. فإن تسألوا عن مذهبي ومتيمي فحب النبي الهاشمي وهو من أحوى.
Sallallahu alaihi wasallam.
إليه مصيري وهو قصدي ومطلبي سبيل اكتفاء ما عن جلالاته يروى. فإن من لي بالوصل يوما محمد شفيت غليلا إذ مسافته تطوى. ومن سد عني والأمين مواصلي ومن من لي بالوصل سيان في الجدوى. هو اليمن والتيسير والسعد والمنى له الأروة الوثقى وهو المسند الأقوى. أتى وأبان الرشد للحق والهدى ومن حاد للإسلام فانزاحت الأسواق. وبلغنا ما أنزل الله كاشفا بنور دجى الإشراك والشك والإغواء. فلا الدار تلفي في البرايا مشاكلا لأحمد خير المرسلين ولا شروا. فمن آيه آياتهم وكتابه جديد على طول الزمان ولا غروا. وقد وضع الأرش المجيد تقهقرت بعيد غروب شمسه وبدت صحوا. أأعجب هذا أم عيون تفجرت من الكف كف الهاشمي وسقو صفوا. أم البدر مشقوقا أم الجزء صارخا حنينا له أم صرخة قد أتت حبوا. أم الكف من ترب تبيد أرمرما أم السنة الغراء تستأصل الأهواء. أتلك أم التشفيء يوم تقطعت وسائل كل الناس والمصطفى الماوى. فلا خسر للآيات سيان باقل وقص لنترك بار أمدائه رهوا. عليه صلاة الله ثم سلامه أسير إلى المولى وللبود قد يطوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الهدرة الأضواء. عليه صلاة الله ثم سلامه ألوذ لخير الخلق في الجار والنجوى. عليه صلاة الله ثم سلامه فينقاد للمامول وليشف البلوى. عليه صلاة الله ثم سلامه أقود لديني تلك العدوة القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم على راكب القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم تدور بها الأنوار. آمين. حرف الواو. حرف الواو.
Harafin waushewu ya ce, haƙiƙa ni Inyas
وإني أنس الدهر.
Ana mantar da ni su'uda Budurwa da ake ce mata Su'uda.
Kaza Arwa.
Haka ake mantar da ni budurwa da ake ce mata Arwa. Addahara matuƙar zamani.
Li hubbi habibin.
Da sababin soyayyan nan ta masoyi Annabi Muhammadu ake mantar da ni duka.
Ma tazakkartuhu arwa.
Shine wannan da na ambace shi sai in ji na ƙoshi ƙut, komai ya yi min daidai. Da komai fa, ba ƙoshin abinci kaɗai ba. Da na ambace sai in ji na cika da komai da komai. Na yi lum, na yi gat da kowane irin abu na nau'in alkhairi. Ƙoshi da ci da sha, zuciya ta cika da haske da fatahi, aljihuna da abubuwa. Na ambace shi komai sai ya min daidai. Alaihi salatu wassalam.
Fa in tas'alu.
Idan kuka yi tambaya gare ni, ya ku masu tambaya.
An mazhabi.
A bisa matafiyata.
Wa mutayyimi.
Da kuma mabautar begena da wahala na cikin shauƙi.
Fa hubbu nabiyil hashimi.
Fa'ul jawabi kenan. Jawabi na soyayyan nan na bahashimin dangi.
Wa hawa man ahawa.
Shine wannan da nake so. Nan ne mazhabi, nan ne mutayyami nawa, sallallahu alaihi wasallam.
Ilaihi masiri.
Zuwa gare shi ne matafiyata yake.
Wa hawa qasdi.
Shine nufi na.
Wa matlabi.
Shi Annabi Muhammadu shine abin nema na.
Sabil iktifa.
Ko maɗalabi abin nema na sabil iktifa, tafarkin nan na koyi da shi. Koko matsalabin ka gama. Sabil iktifa, tafarkin nan na koyi nawa da shi ma.
Ma an jalalatihi yurwa.
Ma yurwa, abin da aka rawaito an jalalatihi daga girman Annabi, ma'ana abin da aka rawaito daga hadisansa.
Na'am.
To, maɗalabi kenan. Sabi yawwa, ma an jalalatihi yurwa ko? Sabil.
Sabil iktifa.
Sabil iktifa. Tafarkin koyi na da nake bi, abin da aka rawaito daga wato girman hadarar manzon Allah.
an jalalati
Shine abin da nassin ruwayoyi ingantattu ya tabbatar na manzon Allah, da ɗabi'arsa da halayensa da aikinsa da abin da aka yi ya tabbatar da abin da ya ƙyale aka yi na sahabbansa suka yi, to nan ne tafarki na. Allah kuma kai mana haka.
Amin.
Allah ka bar mu akan sunnan manzon Allah.
Fa in manna li bil wasli yawman Muhammadun.
Idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi min baiwa da saduwa da shi ɗaya rana.
Shafaitu ghalilan.
Na warke da, wato na warkar da ainihin illoli nawa na ciwo.
Iz masafatuhu tutwa.
Yayin da matafiyan nan tasa ta zamanto ana naɗe ta. An naɗe mun gaba ɗaya, na samu wusuli da shi da nisan nan da an naɗe, na samu saduwa, ya mun baiwa da wusuli in gan shi kenan. Wani illa da galilu da alilu da ƙani da ta'awa'iku da ala'iku da an warkar mun da su, ba ni babu su. Saboda me? Saboda an naɗe mun nisan tafiyar, ya naɗe mun, ya sadar da ni da shi. Na'am.
Wa man sadda anni.
Wanda duk ya toshe ƙofarsa daga bari na, baya so ya ganni.
Wal aminu muwasili.
To ya ta toshe ƙofarsa, amintaccen Allah mai sadar da ni ne da halararsa.
Wa man manna li bil wasli.
To idan wani ya ce ba zai da kai ba, Annabi na yi da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kowa ma ya je mana. An gama ai. Yawwa, Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Man sadda anni fal aminu muwasili. Yanzu da Allah ba ma manzo ba, ko da za a ce yau ka taho za ka tafi ka shiga cikin mutane sun ƙi, sun ce ba yi da kai, za a kulle ƙofa. Can wani bawan Allah mai hali ya kulle ƙofa, ya ce wane ta wannan zo mu shiga, bismillah. An ga balle sayyidul wujudi ya buɗe ya ce taho kai ka zo nan. Shehu, Allah kai mana haka.
Amin.
Na'am.
Wa man manna li bil wasli.
Wanda duk ya mun baiwa da saduwa.
Siyani fil jadwa.
Duk daidai ne da baiwar da saduwar da rashin saduwar, in dai daga wajen wani annabi ne, duk ɗaya ne.
Huwa al-yumn.
Annabi shine albarka.
Wat-taysiru.
Shine sauƙi cikin komai da komai. Riƙe manzo Allah kaga albarka, kaga sauƙi.
Was-sa'adu.
Shine arziki.
Wal muna.
Shine burce burce duka cikin manzo Allah suke.
Lahu al-urwatu al-wuthqa.
Igiya mafi ƙarfi ta tabbata ga manzo Allah.
Wa huwa al-musnad al-aqwa.
Aqwa kuma shine sanadi wanda yake ƙarfi sadar da bayi da Allah. Ya zo sallallahu alaihi, abin da aka bi na annabi a samu sauƙi. Shi sa shi ya ce wata siru. Idan ka zo sunna za ka yi rayuwar ka, kar kalli rayuwar annabi ka yi lafiya. In aure za ka tashi za ka yi, ka kallo sunna yadda aka yi, ka yi lafiya. Komai za ka yi dai a duniya, in dai ka dubi annabi Muhammadu, to abin zai zo da sauƙi, ba wahala. Na'am.
Ata.
Ya zo sallallahu alaihi wasallama.
Wa abana rushda lil khalqi.
Ya bayyanar da shari'a ga halittar Allah, kowa ya gane Allah ya kaɗaita shi.
Wal huda.
Da shari'a dai shine bin Allah.
Wa mahada lil islam.
Ya kuma shimfiɗa ga addinin musulunci hanya, ya gyara ya shimfiɗa.
Fanza
hatil aswa, sai munana munana ta yankwane ta kauce, duka waɗansu al'adu da waɗansu shirkoki da rayuwa ta zalunci, fanza har sai ta yankwane ta kauce. Annabi ya shimfiɗa musulunci, zaman lafiya, ba zalunci, ba cuta, ba damfara, ba wulaƙanci. Annabi shi ya kawo mana da duk bala'i. Ba lokacin da manzo alaihi salatu wassalamu ya zo, shi sa aka yi rigima da yawa a Maka. Idan mutum yana da ƙarfi ya je sai ya ƙwace ma matarka, ya shigo gida ya yi ma duka ya kada kai. Ba wai a ɓoye ake yi ba. In dai har Allah ya sa ya bashi sa'a ya kayar da kai, ya ma duka ya farfasa maka baki, to dole ka fita da gidan da matar ta zama tasa. Kuma dole zai zo a zo a yi taimakon murna, haka ma sai ka gaishe shi dai ka fita kamar man matan. Haka ake rayuwa. Mai ƙarfi kawai shi ne. Manzo Allah ya zo ya ce wannan ba kyau, haramun ne, bai halatta ba. Kwacen mata, kwacen gida, kwacen dukiya, mai ƙarfi kawai shine mai jari. Manzo Allah ya ce Allah ya hana wannan. Shi sa kaji abin ya yi musu wanda ko kana yin barna za a zo kai shimfiɗa ƙofar gida, a zo a yi taimaka, a yi ta cin abinci, ana taya ka murna. Shi kuma wancan sai masoyansa waɗanda za su nuna baƙin ciki, su kuma sai a ɓoye. To wannan sai dai haƙuri, sai in an wani zai zo ya ji sai a yi maza a kauce. Don an ganka da shi haka na ɗan girmama shi da ba shi haƙuri, kai ma ka yi laifin. A wannan miyagun al'adun, a wannan miyagun ɗabi'un manzo Allah ya samu jama'a a kai, kuma ya ce ba kyau a bari shi shi kaɗai tal. Shi sa aka buga da yawa. Annabi Muhammadu kuma duk ya bubbuge su da izinin Allah. Na'am.
Wa ballagana ma anzalallahu.
Isar mana abin da Ubangiji Allah isaukar masa na Alƙur'ani.
Kashifan binuri dujal ishraki.
Kashifan yana mai yayewa wato dukkanin bala'o'i da ina yaye duhun nan na shirkoki wal iga da kuma halakoki Da kokonto binurin da haske nasa.
Washaki. Falad dahara tulfi fil baraya mushakilan.
Babu kana samun mushakilan mai yin kama bi Ahmadu da annabi Ahmadu mutuƙa zamani.
Khairul mursalina.
Duk zamani duniya ba za ka ga wani mai kama da annabi ba. A hali ko a sifa ko a mai shi ya fi kowa. Babu wani mai kama da shi. Babu. Duk ma na ka gan shi kace wannan yana da kama da shi, to shi ne. Kawai tajalli ne. Za ka samu bayan Allah a sifa ga sunan kai ka ce wannan annabi Muhammadu ne.
Sallallahu.
Ko ka samu wani hali halin kamar na annabi, to annabi ne ya tajalli shi ne, amma ba mai kama da shi. Kamar Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Kaga ana cewa da ka gan shi ba a tambaya waye wannan. Ba a tambaya. Saboda me? Saboda kamar Samala dan baba ba ya faɗa mai hau an makhbari, amma ya ce li husnihi la bi hau an makhbari li shibhihi bi sayyidil ibadi.
Ahsana kulla khadirin wa badi. In ga Shehu Tijani ba ka buƙatar tambaya wai wannan shine cikamakin waliyai Shehu Tijani a magajin annabi jikansa ɗin nan shine, ba buƙatar tambaya. Saboda me ya ce? Saboda kamarsa da shugaban bayi, li shibhihi bi sayyidil ibadi. Shi ko sayyidul ibadi annabi Muhammadu ahsana kullu khadirin wa badi. Shi ya fi duk ɗan birni kyau da duk ɗan ƙauye. Komai kyan ba ƙauye annabi ya fi shi kyau. Komai kyan ɗan birni annabi ya fi shi kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara annabi daraja. Na'am.
Khairul mursalina.
Shine fiyayyen mursalai.
Wala sharwa.
Babu tamka gare shi.
Famin ayihi.
Daga ayoyinsa ne na mu'ujizozi.
Ayatuhum.
Su ayoyin annabawa da mursalai kakaf daga cikin ayoyin manzo Allah aka sassan musu.
Wa kitabuhu jadidun.
Littafinsa kuma Alƙur'ani sabo ne kullum.
Ala tuli zamani.
A bisa tsawon zamani Alƙur'ani kullum sabo ne.
Wala garwa.
Babu mamaki, haka lamarin yake kullum. Alƙur'ani walki ne daidai gindin ƙugun kowa. Kullum aka ja aya sai an fassara ta ta daidai da zamanin da abin da ake ciki. Ba littafin da yake haka sai Alƙur'ani saboda mu'jiza. Na'am.
Wa qad wadi'a al-arsh al-majida.
Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka al'arshi mai girma.
Taqahqarat bu'aida ghurubi shamsu.
Ina faɗa maka mu'jizozinsa dai. Shi sa ya fara ma da Ƙur'ani. Kuma daga mu'jizozinsa ya Isra'i ya tafi har ya taka al'arshi, ya taka farshu, ya shige da kursiyu tana can gefe, ya yi gaba har ya je Sidratul Muntaha, har ya je Baitul Ma'mur, har ya je kuma Mustawa, har ya shige nan duka, kuma ya je gurin da bai da suna, har ya je can ya gana da Allah. Ka gani? To ya take ya shige da ƙafarsa, ba kuma bacci ba, ba ruhi ba, a'a, bi ruhihi wa jismihi. Har ya je ya ga ogan, ya je ya ga Allah da idaniyarsa. To shine ya gaya ma mu'jiza, Shehu ya iltifati ya zuwa ambatan mu'jizozin manzon Allah ne. Zai maka zaɓi katika wacce tafi. Na'am.
Taqahqarat bu'aida ghurubi shamsuhu.
Shamsu ranarsa ta sama kenan. Ta manzo Allah ce. Ta yi ƙaƙara, ta dawo baya baya bayan ta yi gurubi.
Wa badat sahwa.
Ta bayyana kuma a watsake kowa ya gani. Bayan rana ta faɗi, dare ya yi, magarba ta yi ce rana ta dawo. Ta dawo kuma ta dawo tanyar lokacin la'asar. Sannan sai da Ali ya tashi da shi ya sallah tare da manzo Allah. Aka yi la'asar. Sannan manzo Allah ya ce rana ta koma. Ba ga nassin nan ba, na bani ya kawo a cikin Hujjatullahi ko? Ai kaga hadisin magana da yake yi sai na Ali, manzo Allah yana zaune ranar Laraba bayan azahar, sai wahayi ya zo wa ma'aiki. Da ya zo da ƙarfi sai manzo Allah ya kwanta a cinye sai na Ali yana gefensa. Kamar yadda muka ji a farkon Buhari ma, sai da Aisha ko tana faɗin in wahayi yana zuwa masa, yana zuwa lokacin hunturun sanyi, ana sanyi, amma saboda shigar saƙon Allah sai ka ga annabi yana jiƙewa da gumi. Kuma sai ta ce sai ka ji a cikin kansa kana jin kirrrr kamar ana jan kaca saboda karɓar saƙon Allah. Saboda haka duk inda yake annabi to in ya kwanta karɓar saƙon Allah sai ya tashi an gama kenan. To yana kwanciya sai kan cinye Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Tun azahar, bayan azahar annabi na kwance, shi kuma yana nan, annabi yana ta karɓar saƙon Allah, ba fa bacci ke ba. Har rana ta faɗi, har aka yi la'asar. Rana ta faɗi sai aka gama zuba wa manzo Allah saƙo, sai ya tashi. Ina tashi sai ya kalli Sayyidina Ali, sai ce, "Ka yi la'asar kuwa? Ka ji fa, ka ji annabi fa. Aliyu, ka yi la'asar? Lokaci ya yi, ka yi sallar la'asar?" Sai ce, "Ya Rasulullahi, ban yi ba, ba zan iya ajiye kan tashi in je in sallah ma. Ai wata da'a ta fi ma wata."
Eh, kamar magana jiya ne da muka so mu karasa da Sayyidina Ali ya nuna wa manzala wajen Rasulullahi ya goge, amma manzala da ya ce Ali ya goge bai goge ba. Shine sufaye suke tambaya da sadar da umarnin shehi ko yin ladabi gare shi wanne ya fi? Shine sa aka ce ai ka yi ladabi, ka yi ladabi ya fi ka bi umarnin Shehu. Ladabi kawai abin da zai kiyaye alfarma shehi. In kai ladabi sai abin ya yi masa daɗi a rai tit ila. Amma wani umarnin in shehi ya baka kaje ka yi shi, ƙarshen ta abin zai zo har ya damu shehin kai kuma ya cutar da kai.
Subhanallah.
Kaga bai bi umarnin annabi ba sai ya ce a'a ba zai iya gogewa ba. Ka gani? Manzo Allah ya ce a nuna masa shi ya goge. Sannan ya rubuta abin da annabi ya ce ya rubuta, bin Abdullahi. In mutum bai gane wannan ba, cewar ladabi, shi sa idan rayuwa ta zama ba ladabi ba girmamawa, to ba ce ba za a yi karatu ba, ba ce ba za a rayu ba, ba za a ce ba, amma dai za a yi amma ba albarka.
Gaskiya ne.
Wa iyazu billahi. In baka gane ba, kamar a ce shehinka ne, yaron sai ya yi masa ba daidai ba, ko ya tura shi makaranta bai je ba, ko kuma ya yi wani abin da bai hana shi, ce kaga yaron nan sai ya ɗauko kira ce zowa ne, kafi ni ƙarfi, buga shi da ƙasa ka taka shi, kai ba duka yadda ya kamata. Ba umarnin shehi ya baka ba? Ka tuɓe ka ɗaga yaron nan, ka maka shi da ƙasa, ka fasa maƙeya, ka taka wuyansa, ka dinga tafkarsa. Yaron nan har ya kai ya suma ya fara shiɗewa. Sannan uban ya ce ƙyale shi haka. Laifi ne da kai, ba umarni kai ba? Umarni ne, amma ina ladabi?
Babu.
Kuma yanzu yaron nan kai ka gama sadar da umarni kai tafiyarka. Shi shehin ne zai za a nemo ya kai shi asibiti. Hankalin shehi zai tashi domin yaro ya shiga gargara. To shi sa.
A'jabu haza.
To shine sai wannan ne ladabin. Sai da na Ali bai sauke manzon Allah daga cinyarsa ba. Wai wannan ladabin ma ai babba ne. Tunda ya haɗe da Allah da manzon Allah da Jibrilu. Sai da na Ali, wai Allahu akbar, Allah ya ƙara masa yarda. Yayi wa Allah ladabi, yayi wa Jibrilu ladabi, yayi wa Annabi Muhammadu ladabi, sannan yayi wa halittar Allah kakaf taimako. Don abin da aka saukar da shi mu aka kawo wa. Sai ya ce da shi ba kai sallah ba? Ya ce ban yi ba, zan iya ajiye ka ba ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce to Allah dawo da rana Ali ya sallah. Allah dawo da Aliyu rana, dawo da rana Ali ya sallah. Kawai kowa na gani, duka gari dan Madina ko ina duniya an gani. Ranan nan sai ta tar ta dawo shekara na 6 da hijira. Sai ga rana ta dawo faifai, aka dinga fitowa ana me ya faru, me ya faru. Sannan sai na Ali ya tashi ya sallah da ta suka yi tare da manzon Allah. La'asar kenan. To shine Shehu ya ce wato ranarsa ya dawo da ita ta tafi bayan gurubi, ta dawo ta yi baya baya, ta dawo lokacin tanyar lokacin la'asar. Sannan manzo Allah da shi da sai na Ali suka yi sallah. Wannan mu'ujizar kaji ta ko?
A'jabu haza.
Shin wannan shine mafi ban mamaki?
Am uyunun tafajjarat min al-kaffi.
Ko ko ruwa da ta ɓuɓɓugo, idan ruwa da ya ɓuɓɓugo daga wato tafi.
Kaffil hashimi.
Tafin nan na Bahashimin dangi.
Wasu ku safwa.
Aka shayar da bayin Allah da yawa safwan tsarkakakken ruwa gare-gare daga tafin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, 10 ba ma. Sai dai kawai ana faɗin ruwaya ta fitarwar ruwan annabi, a ce ruwa ya ɓuɓɓugo A tafin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma akwai ruwan da ya fito sa zaka ci an ce ala ru'usi asabihi, ya bubbugo akan yan yatsunsa ne. Wasu kuma su ce annaba alma'u baina asabi, ta tsakankanin yan yatsunsa ne. To kowane ruwaya ta tabbatar ya fito ta yan yatsunsa ta sama, ya fito ta tsakankaninsa, kuma ya fito ta tafin sama. Kaji wannan mu'ujiza ko? Haɗa ta da waccan. Na'am.
Amil badru mashquqan.
Koko wata da ya zama abin tsagewa da ya zo kirawo wata ya tsage. Ruwaya biyu ce, tsaga biyu da tsaga uku. Ya tsage ɗaya sauka kan Jabal Safa, dutse ɗaya kan Jabal Abi Kubais. Wasu ruwayar haka suka ce a Maka. Sun ce ya tsage sai ragowar siriri a tsakiya, amma nan mafi faɗi da mafi faɗi, ɗaya kan nan ɗaya nan. Sai wannan siriri sai ya taho yana assalatu wassalamu alaika ya rasu, sai ya shigo ta jibbar annabi, sai ya fita, sai ya koma ya tsaya. Wannan shine ya fi ban mamaki ko ɓuɓɓugo da ruwa.
Amil jiz'u sarihan.
Koko kuturture kuma da ya zama yana mai ihu, yana mai kuka a cikin masallaci.
Haninan lahu.
Don shauƙi ga manzala. An kawo manzala, annabi yana hawa wani kututture ne na katako na ice, icen dabino ƙarshen aka sassaƙe aka gyara shi, sai manzala ya haushe ya tsaya ya huɗu ba. To cikin bayan Allah khadimai sai suka ƙero wani mambari mai matattaki guda uku mai kyau, aka kawo manzo Allah mai ƙarfi mai kyau, suka ce suna so wannan ya zama mambari da manzo Allah zai dinga hawa. To wannan mambarin shine ranar da aka kawo shi sabon sawa, wannan ice yana gefe, ranar manzo Allah sai ya taka ya hau. Kowa an cika an yi sahu, manzo Allah zai huɗu baran Juma'a, sai aka ji wannan da bai haushi ba yau, kawai icen dabinan nan tsohon busasshen ice, kawai sai aka ji yana nishi, yana nishi, yana ihu. A gani? Saboda shauƙinsa da manzon Allah. Ka san imanin irin na lokacin ba irin na yanzu, in yanzu ne radadadada fita za a yi da gudu. Wanda ya zace ko ajiyar ce. To a lokacin sai manzon Allah ya yi magana da shi. Sai ya ce, ya Rasulallahi, ya za a bar hawa kaina? Sai ya ce, kaga gashi an yo abin hawa dan ai huɗu ba a kai gashi. Kai kuma dama an hauka ne dan lalura. Sai ya ce, to ya Rasulallahi, ni ina so abin da yake so wannan a mai da shi ya zama to abin hawansa, kuma ya zama da tashi ice da zai tashi ya zama dabino alkiyama aljanna, ya zama yana tare da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A manzon Allah ya ce ka bari a barka, a barka in hau wannan da mutane suka kawo mun, kai kuma za mu tafi da kai har aljanna, za ka zama mai tashi mai 'ya'ya da za mu dinga cin ka dabinon aljanna ne. Ka zaɓi ɗaya, ko kuma a bar wannan a komo kanka a dinga huɗu ba. Sai aka ji dabino da cikin icen nan yana cewa u'ukalu fil jannati, u'ukalu fil jannati ya Rasulallah. A ci na aljanna, a banna a ci na a can. Kowa na ji fa. Khawariqul adat kenan, mu'jiza. To wannan da kututturen da suna nan gidan tarihi da shi na wanda aka kawo sabon. To wannan shine mafi ban mamaki ko kuwa
Am sarhatun qad atat habwa.
Koko bishiya da ta zo manzon Allah da ya kiraye ta habuwan da sauri da gaugawa tana mai tafiya zuwa gare shi, shine yafi ban mamaki. Ce ka je ka ce bishiyar can ta zo. Shi ma kiran bishiya ai ba ɗaya aka yi ba, ba biyu ba ma, an yi da yawa.
Imam al-Busiri ma ya kawo ja'al li da'awatil ashjaru. Ka gani, ashjaru ya ce. Akwai kuma ja'at ilaihi shajaru. Ja to wa'anda suna da yawa. Wannan ba Yahuda da ya zo aka ce zai kirawo bishiya, ya kirawo ta ta zo. Sannan kuma manzo Allah rana fatau bakata da ya zo ya bullo ta Hajun wajen makabartar su sai da Khadija, makabartar Abdul Muttalibi, ta nan ya shigo. Da suka zo suka tare shi a nan, sai da na Abubakar da duk suna tare da manya-manyan sahabbai. In ce su ba za su kuma hana shi shiga Maka ba, amma dai ya yi musu wani abu na ban mamaki. Me kuke so a yi muku, ko me su faɗa? Suka ce so suke a kira musu bishiya. To wace bishiya kuke so? Ku nuna bishiyar da kuke so a kirawo. To akwai bishiyu guda biyu masu kama da kamar a ce ɗiya haka, masu kama ɗaya a wajen Hajjun ɗin, ɗaya na nan, ɗaya na nan. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan ta zo. Suna tsaye bishiyoyin nan suka dinga keto ƙasa kar suka zo gaba ɗaya gaban manzo Allah. Kowace ta zo gaban annabi suka gani abun da ya ba su mamaki. Lokacin da sai da Abu Sufyan ɗan Harbu a nan ne ya musulunta da shi da jama'arsa da saura da yawa suka yi ta musulunta, wasu kuma suka gudu suka koma suna cewa manzo Allah sihiri yake, ba san mu'jiza ba ne. Wannan bishiyoyin da aka gama, manzo Allah ya ce da suka taho ta gaba suka zo suka da ta yi sai ce to ɗaya ta koma can ta tsaya, ɗayar kuma ta koma can ta tsaya. To haka suka koma a Hajjun nan gaban makabarta suna na Khadija. Shine wani mutumin Yemen shine ya mallaki filin wajen gaba ɗaya, har ya taho har wajejen da zai bullo da kai wajen harami, wajejen maktaba, wajen gidan da aka haifi manzo Allah, ina aka yi jirgin ƙasa ɗin nan, tana hannun da filinsa duk gonarsa ce. Wani bawan Allah kuma har daga baya ma nasa ne. Suka sa ido a kai wajen suka sai dai ana zuwa gurin neman albarka, ana ganin bishiyoyin, amma suka zo suka ce sun biyo da titi wajen, dole a cire bishiyoyin, suka shiga ciki aka yi ta ma rigima. Amma dai shi a ƙarshe da yake hukuma ce tafi ƙarfinsu, aka yanki wurin da suke so a ciki, aka yi titin aka fitar gaban Hajjun gashi nan. To ya ce ya bar wajen ma duka. Sai dai a ƙarshe abin dai da ba sa so, abin da suke so sun ciccire bishiyoyin daga baya ma, don sun daɗe bishiyoyin bai ci shekara nawa ba an ciccire su, suka cire. To shine nan ne ya zo shi mutumin, ina jin ko iyalansa ne, tunda akwai su daga wannan masu kuɗi ne na baya-baya, su suka zo suka yi masallaci a gurin. Wajen wannan bishiya akwai masallaci, wajen wancan bishiyar ma akwai masallaci na Hajjun. Kuma Ibrahim iri ɗaya suna nan kamar su ɗaya wajen daga nan masallacin nan ya yi kusa da shiga zuwa makabarta na Sayyidina Khadija, Sayyidatuna Khadija da Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar. Nan kuma can gaba ina nan shi ko masallacin, amma iri ɗaya ne. Sannan ga titin kuma, saboda mu'jiza ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Amil kaffi min turbin tubidu aram raman.
Koko tafi da turbaya da ta halakar da jama'u masu yawa na jama'un yaƙi shine ya fi ba da mamaki lokacin da ya kwashi turbaya ya watsa hanyar da kafirai wajen tafiyar wata kafin su ƙara so ya watsa duka suka halaka. Shine ya fi ban mamaki ko kuwa dama wannan jifan aina Allah ne, wa ma ramaita ko iz ramaita walakin Allah ta.
Ami sunnatul garra'u.
Koko sunna wacce take mai haske shine yafi baka mamaki, dan ita ma mu'jiza ce. Sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tastasilu al-ahwa.
Da sunnan nan ta tambantar da son zuciya, ta kawar da son zuciya da bid'o'i, shine yafi baka mamaki daga mu'jizozin manzo Allah.
Atilka.
Shin yalla wancananka da muka ambata mu'jizozin tun daga farko shine yafi baka mamaki?
Am at-tashfi'u.
Ko yin ceto.
Yawma taqatta'at wasailu kullin nas.
Taqadda'at wasa'ilu kullin nasi. Ranar da wasiloli da tsanoni na dukkanin mutane suka yanke, shi ya zo ya ceci kowa.
Wal Mustafa al-ma'awa.
Mustapha abin zaɓin Allah a wannan ranar shi ne makoma. Wannan shi ya fi baka mamaki na ceto ko waɗannan abubuwan duk mu'ujiza ne. Gidansu kowa ya tarwatse a ranar alkiyama, ko ɗan gidansu waye kai, ba gidanku ba nasabarku ba ku. Ba gidan da yake akwai sai gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ka ji ka cikin dangi anai da kai ga kanan kama a duniya ga 'yan uwanka, to annabi Muhammadu ne. Gidansu kowa rusasshe ne sai gidan annabi Muhammad. Don ya faɗa a ranar alkiyama kenan da ya ce komai da komai duk nasaba da duk wata alaƙa duk tana yankewa, ba wanda zai iya sanin alaƙarsa ko ta yana ya fito. Sai manzo Allah ya ce banda nasaba ta gairu nasabi wa sihiri wa sababi. Ukun nan su ne kawai suke da su ne suke da dahir. Allah ka sa muna cikin su. Nasaba ta su ne Ahlul Bait wanda suke da alaƙa ta jini da annabi. Wannan annaza suke ba ruwansu, waɗannan lamarinsu sai Allah. Ko za ka gani ma duk falalar da aka ba mu na Tijaniya, mai isa Shehu Tijani ya faɗa mana kakansa ya ce duk abin da aka tanada na farala da in ka shiga ɗariƙa ka haye a duniya, ka haye a lahira, ba kai ba matsala, ba kai ba ka barin duniya sai kana waliyi, ba za ka shiga lahira sai kana da tabbas manzo Allah zai zo maka, za ka samu kaza, za abin da yawa fa. Amma Shehu Tijani ce amma Ahlul Baiti ba sa buƙatar wannan, su sun hushe nan, sai dai su zo su yi ɗariƙa don neman yardar Allah, amma duk wata farala ta ɗariƙa sharifi ya fice nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shehu ya faɗa, manzo Allah ya ce su ba su buƙata. Shine Shehu Nazifi yake cewa wa mahtaja Ahlul Baiti, ko ba su da buƙata Ahlul Baiti da duk abin da aka tanada. Amma saboda kyan halin 'ya'yan gidan annabi za ka ga sun riƙe ɗariƙa suna yi kamar kai ka ce su neman wani abu suke, ba abin da suke nema sun samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Na biyu, annabi ya ce sihiri sai sarikina wanda ya zo ya je auro sharifiya ko ta auri sharifi, ruwa ta sha an shige, sai a lalubo na gani wanda ya samu jikar annabi ya aura, ko kuma ta samu ka samu jikan annabi ka liƙa masa aka riƙe aka samu nasara, ai an haye, ai shi kenan. Ka gani annabi ya ce to sirkaina sun shiga, ko kuma sababi. Kaga a nan ne ma ya fi buɗuwa, a nan ne aka fi samu da yawa wanda suke da alaƙa ta Allah da soyayya ba don komai ba sai don manzon Allah. Aka yi hulɗa, aka so juna, aka riƙi juna don Allah, babu ha'inci, ba cuta, ba munafunci, annabi kawai ake gani a tsakanin mu'amalar. To sababi kenan na manzon Allah. Wayannan ukun a lahira su ne kaɗai hayayyu, su suke da madafa. Allah ka sa muna cikin duka. Na'am.
Fala khasra lil ayati.
Shehu ya ce kai babu iyaka a cikin ambatan ayoyi da mu'jizozi na manzon Allah.
Siyani baqilun.
Baƙilun wato wanda yake mai faɗi mai daƙiƙanci ɗaya yake da mai tsananin fahimta da fasaha wajen ambatan mu'ujizozi duk ɗaya ne.
Wa qussun.
Ba wani yadda daƙiƙi zai kasa, kai ma mai basira sai ka kasa.
Allahu akbar.
Saboda yawanta ba ta da adadi mu'ujizar manzon Allah. Ta sha bamban da mu'ujizozin annabawa duka, dan su daga mu'ujizar annabi ne aka ba su. Ya inganta ma duk mu'ujizar da Allah ya ba annabawa tun daga Adamu har zuwa annabi Isa, Cikin mu'ujizozin Annabi ɗaya ce tak aka ɗauka aka sassan musu ta ragu, aka dawo masa da abarsa. Suka yi mu'ujizozin, shi ko tasa ba ta da adadi. Kuma duk mu'ujizar da ka sani tare da annabawa an yi ta, ta shuɗe, ta ƙare, amma tasa ba ta ƙarewa, tana nan kullum ƙaruwa take. Kullum mu'ujizar manzala bayyana take, hatta yau ta bayyana, gobe ma sabuwa tana nan tana ta bayyana. Wannan na Annabi ne, shi kaɗai ne mu'ujizar sa. Shi sa Shehu yake cewa ƙirga ma mu'ujiza ta Annabi a ƙirga ta, in dai dan sanin adadinta ne to ƙirgar ba fa'ida, dan ba ta da adadi. Wata adadu ayil Mustafa falaisa ushairil ushri ma fi sahaifi. Sai manzon Allah. Na'am.
Linutrik bahara amdahihi rahwa.
Mu masu ƙirga mu'jizozi na manzon Allah muna barin wato kogin nan na ambatan mu'jizozin manzon Allah, mu yi wanka, mu ɗiba, mu kamfata, amma muna barin kogin nan rahawan dankan bai ma san an shiga ba. Duk abin da ka gani da abin da ka ji da abin da za ka ji da abin da aka faɗa da abin da aka gane da abin da ba a gane ba, dai dangane da mu'jizar manzo Allah ne. Misalin da za a yi maka ka gane, wanda duk ya bayyana ya gano a halittar Allah, kamar aje teku ne da ruwan bai da iyaka ta kowane gaba, sai ka ɗauko allura ka tsoma a ciki, ai allura za ta jike ko? To wannan allurar da ka tsamo, ruwan da ta ɗebo a ciki, to kamar haka ne mu'ujizar da ta bayyana ga bayi a duniya da lahira ta manzon Allah, wacce take damkan a kwancen nan ta san an ɗiba. To wannan sai Allah sai manzon Allah, haka mu'ujizar manzon Allah take. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Asiru ila al-maula.
Ni ko ina bai tafiya zuwa Ubangiji Allah.
Walil bu'd qad yutwa.
Haƙiƙa nisa kuwa ana naɗe shi li gare ni saboda albarkacin manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Latin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan turakina.
Salatin da take hauhawar da mu.
Ila hadratil adwa.
Zuwa hadara mafi haske, ita ce hadaran nan ta manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Aluzu li khairil khalqi.
Ni in ina fakewa da fiyayyen halitta, mu ma muna fakewa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Fil jahari.
A bayyane ni ina fake da manzo Allah.
Wan najwa.
Da ɓoye ina fake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Fayanqada lil mamul.
Mamunu abun buri shine Annabi Muhammadu, yanqadu yana jawo abun buri zuwa gare ni.
Wal yukshifil balwa.
Kuma yana mai yaye dukkanin bala'o'i gare ni. Ko mamul abun buri na yana jawuwa zuwa gare ni. Kuma ana yaye duk bala'o'i daga bari na albarkacin salatin nan da muke yi ga manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Aqudu lidini.
Ni ko ina jagoranci ga addini na tilakal qudwatul uswa, nan ka tafiya mafi nisa mai tsawo shine nake jan al'ummar Annabi Muhammadu duka inda suke zuwa addini na na musulunci.
Alaihi salatullahi.
Latin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatun wa taslimun ala rakibil qaswa.
Salati da taslimi ya daɗa tabbata a bisa mai hawan taguwa da ake ce mata kasuwa, ko taguwa mai ƙarfin baya.
Alaihi salatullahi.
Latin Allah ya tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatun wa taslimun.
Salati da taslimi na Allah.
Tadurru bihal anwa.
Tana mai ɓuɓɓugarwa daga nau'o'i na ƙaruwa da hasakai gare shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na cika?